Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Silar Halacci, wallafar Jamila Umar. Abida jin kalaman Ahmad ta yi kamar saukar aradu, ido ta waro, zuciyarta na gudu. Ga ɗan cikinta na wuntsilawa, ta dafe ƙirji lokaci ɗaya tana faɗin, "Na shiga uku ne Abida, Ahmad, kar ka yi min haka don Allah," ta faɗa tana fashewa da kuka. Da sauri Ahmad ya ce, "Look Abida, ban gaya miki domin ki tada hankalinki ba, don Allah ki yi haƙuri, ki yarda da ƙaddara. Abba ya yi min abin da ko wuta ya ce na shiga zan iya shiga. A jiya ban baro gidan ba sai da ya bani takardun gidan da ya gina min a Sharaɗa da makullin gidan akan mu koma can da zama. Bana so ki ɗaga hankalinki, ki sa a ranki cewa ke kaɗai nake so. Wallahi Samiha ba ta cikin raina kwata-kwata Abida," ya faɗa da sigar lallashi. Ita dai Abida ba magana sai kuka kamar ranta zai fita, zuciyarta na ƙuna. Jin haka yasa Ahmad ya ƙara sassauta murya yana faɗin, "Please ki daina, bana so naga kina damuwa saboda ni." Abida bata yi magana ba, kawai ta yanke kiran tana ci gaba da gunjin kuka. Ƙarasawa kan gadon ɗakin ta yi ta zauna tana kuka. Lokaci ɗaya kuma tana dafe cikinta, tana ji kamar za ta mutu saboda baƙin ciki da kishi. Amma duk da haka ba ta jin za ta koma gidan Ahmad. Tunda ya zaɓi ya auri Samiha, to shikenan ya je ya zauna da ita, domin bata shirya zama da kishiya ba. A ɓangaren Ahmad kuwa, Abida na yanke wayar ya koma ya kwanta yana sakin numfashi, kansa ya dafe kawai yana tunanin wani irin taurin kai ne da Abida, kwata-kwata ba ta jin magana. Haushi gaba ɗaya ya gama kame shi, ba kowa ne silar komai ba sai Samiha. Tuna haka ya sa ya miƙe da hanzari ya ɗauko wayarsa ya lalubo lambar Samiha da ya karɓa wajen Abba. Saboda takaici da S kawai ya yi saving ɗinta, sai da ya danna mata kira. Ya kai kallonsa kan agogon ɗakin ya ga ƙarfe 11 ta wuce. A lokacin kwafa ya yi daidai lokacin da ya ji wayar ta shiga. Lokacin da wayar Ahmad ta shigo, wayar Samiha tana kwance a kan gado, rabin jikinta a lallaɓe da blanket, silin ta ƙurawa ido, ta zurfafa a tunani. Tun bayan saka ranar aurenta da Ahmad take cikin zulumi da tunanin makomarta. Tana cikin wannan tunani ne ta ji wayarta da ke gefe ta ɗau ƙara. A kasalance ta jawo ta ta duba. Sunan Ahmad da ta gani ne yasa ta miƙe zaune, bata shirya ba. Lokaci ɗaya kuma gaban ta yanke ya faɗi. Ta ƙurawa sunan ido wanda ta yi wa saving da heart control. Har wayar ta katse bata iya ɗauka ba. Haka kawai jikinta ya bata kiran Ahmad gare ta ba alkhairi ba ne. Ba ɗauki lokaci ba kiran ya sake shigowa. Jikinta ya saki, hannunta sai rawa yake. Haka ta ja ta ɗauki kiran ta kara a kunne ba tare ta yi magana ba. Ahmad na jin ta ɗaga bai jira komai ba ya shiga faɗin, "Burinki ya cika Samiha, na san kina nan kina farin cikin cikar burinki, kila ma har party sai da kika haɗa ko?" Bai bata zarafin magana ba ya ci gaba da faɗin, "Tun dawowar ki rayuwata kika lalata komai Samiha, saboda tsabar son kai irin naki. Kin yi sanadiyar raba ni da matata saboda son zuciya irin naki. To na kira ki ne na faɗa miki ki daina murna, kamar yadda na faɗa miki a baya, haɗuwa ta da ke a farko wata kaddara ce daga Allah, kuma rabuwar mu dama rubutacce ne daga Allah. Ni Ahmad tuni na cire ki a cikin rayuwata tun lokacin da kika yi min nisa. Kirjina yanzu cike yake da soyayyar matata. Ki rubuta kuma ki ajiye a cikin ranki, za ki aure ni ne, amma har abada ba za ki taɓa samun cikar burinki ba a kaina. Ni Ahmad mijin Abida ne ita kaɗai. Sakaryar mace kawai mai son kanta." Daga haka bai jira cewar ta ba ya yanke kiran, zuciyarsa na sauka saboda ya samu damar sauke abin da ya daɗe yana damunsa. Samiha kuwa har Ahmad ya yanke kiran bata ɗauke wayar daga kunnenta ba. Kowane daƙiƙa maganganunsa suna ƙara mata amsa kowa a cikin kunnenta ne. Kafin ka ce mai hawaye masu zafi sun gama wanke mata fuska. Kife wayar ta yi bisa ƙirjinta ta silale a kan gado. Tana ci gaba da kukanta, kuka na nadama da dana sani wanda ba zai mata amfani ba a yanzu. Ta riga da ta gama wasa da duka damarta, kusan kwana ta yi tana kuka. A wannan daren daga Samiha har Abida babu wacce ta samu barcin kirki, har gara ma Ahmad ya samu bacci saboda dama a gaje ya dawo gidan. Anti Najuwa ta cika alƙawari. Ɗaurin aure ya rage saura kwanaki 2, ta kawo akwatuna masu kyau sosai, komai ya ji banda tsiya. Bayan ta kawo Abba, shi kuma ya kira Ahmad ya nuna masa, ya ce shi da na Samiha ne, huɗu kuma ya ajiye wa Abida, idan ta gane kuskurenta ta koma ya damƙa mata, idan kuma bata gyara ba ya haɗa wa Samiha duka. Ahmad ya kasa magana, sai dai kawai ya ci gaba da yi wa Abba addu'ar gamawa da duniya lafiya. Kawu Maude da kaka da Anti Naja'at ya ɗauko suka zo suka yi wa Abba godiyar gida da akwatuna, ya ce babu komai, yana ta faɗan zuwan su. A ranar kaka ta shiga har wajen Abida ta bata baki akan ta koma gidan mijinta, amma Abida ta ki cewa komai sai kuka take. Kaka da ta gaji da lallashinta ta fice ta barta a nan. Bangaren su Samiha kuwa dama Abba ya ce.
Ba su da matsala tunda gidan tuni an gama ƙawata shi da komai na rayuwa. Ana gobe ɗaurin aure sa Anti Nabila da Anti Najuwa suka kwashi kayan Abida na sawa da sauransu zuwa sabon gida, wanda umarnin Ahmad ne. Abba kamar zai hana, sai kuma ya ƙyale shi. Haka suka ƙara gyara gidan, hatta da akwatunan sun zo da shi, kowace kuma sun jera mata a nata ɗakin. Gidan yana da girma sosai, katon flat ne mai ɗauke da babban harabar gida, sai katon falo, sai bedroom guda biyar masu ɗauke da ban ɗaki. Ɗaya suka saka wa Abida kayanta, sai ɗaya kuma na Samiha, ɗayan kuma na Ahmad, sai ɗaya kuma aka bar wa kaka. Sauran kuma suna kulle, sai babban kicin da store. Falon yana ɗauke da katon dining table, komai dai ya ji a gidan kuma ya haɗu sosai sai wanda ya gani, kuma har zuwa lokacin Abida na nan akan bakanta. 'Yan uwanta ma sun gaji da yi mata magana sun ƙyale ta. Ana yi gobe ɗaurin aure da yamma sai ga Anta Adama ta zo don ta yi 40, nan ta iske abin da ke faruwa. Ita ma haka ta tasa Abida a gaba da nasiha, amma Abida ta toshe kunnuwanta ta ki sauraron kowa. Umma ta ce kowa ya ƙyale ta, kar wanda ya ƙara yi mata magana. Bangaren masu zuwa ɗaurin aure kuwa, Abba ne ya tsara komai, tafiyar jirgi suka yi. Ahmad Ango, sai baban Iman da Nasir manaja, sai kuma kawu Maude da wasu abokan kasuwancin Abba su biyu. Haka suka tafi. Ƙarfe 11 na ranar Juma'a shaidu suka tabbatar da ɗaurin auren Ahmad da Samiha akan sadaki mafi daraja. Sai a lokacin Alhaji Muhammad suka ƙara haɗuwa da Ahmad bayan tsawon lokacin da suka ɗauka ba su haɗu ba. Ya yi mamakin ganin Ahmad yadda ya zama babban mutum, yana ji kuma a ransa ‘yarsa bata faɗa son wanda bai dace da ita ba. Baban Iman kuwa bai san komai ba sai da Ahmad da kansa ya sanar da shi komai. Ya daɗe yana mamakin abin kafin lokaci ɗaya ya jinjina wa al'amarin Allah. Abba ya kalla ya ga yana ta gaisawa da mutane, bakinsa kamar ya kai kunne, kai ya gyaɗa kafin ya ce, "Allah sarki Alhaji, Allah ya sa aljanna ce makomarka." Ahmad ya amsa da amin yana murmushi. Bayan ƙarfe 2 suka biyo jirgi zuwa Kano ɗauke da amarya Samiha wacce ta sha kuka, daga ita sai yayarta Anti Uwani, sai Maimu da mamarta Hajiya Hafsi, su ne kaɗai suka rakota. Bayan ta sha nasiha daga mahaifiyarta Hajiya Mairo da abbanta. A cikin jirgi kuwa su Ahmad na gefen su Samiha ne wacce ke kusa da Maimu, kanta a lulluɓe cikin wani katon mayafi. Maimu sai kallon Ahmad take yi a ranta tana tunanin yaushe Ahmad ya zama haka. Daga gani yanzu haka bai da matsalar komai na rayuwa. Shi kuwa ko inda take ma bai kalla ba, shiru kawai yayi a cikin jirgin yana tunanin wani hali Abida take ciki a yanzu haka. Basu iso ba sai wajajen bayan magariba. Abba ya kira Umma ya faɗa mata sun sauka a filin jirgin Malam Aminu Kano. Umma kuma ta turo direbobin gidan har da direban Anta Aliya wanda ya kawo ta daga Kaduna suka zo ɗaukar amarya da tawagarta. Ahmad dai daga nan tashar taxi ya ɗauka shi da kawu Maude zuwa gidansu. Tunda dama daga kaka har Anta Naja'atu suna gidan Abba. Can ne suke nasu taron. Abokan Abba ma daga nan suka yi masa sallama, haka ma Abban Iman. A can gidan Umma kuwa sun yi taron su sosai duk da ba wanda suka gayyata, amma duk 'ya'yan Umma babu wacce bata zo ba sai Anti Nazifa. Ita ma domin sha'anin ya haɗe da na kanwar mijinta ne, babu wacce ta damu da Abida wacce ke cikin ɗaki tana kukan takaici da baƙin cikin Ahmad ɗinta ya zama na wata. Babu wanda ya damu da ita, ko abinci ma da Anta Aliya ta matsa mata ta ci bata ƙara yi mata magana ba, ta ƙyale ta kawai. Ta tabbatar wata rana Abida da kanta za ta koma gidan mijinta, lokacin kuma ta riga da ta gama sakin duk wata damarta. Amarya da 'yan uwanta sun iso lafiya, kuma gidan Umma aka fara sauke ta. Umma ta karɓe su hannu bibbiyu. A karo na biyu, Samiha ta dawo a matsayin matar Ahmad ba matar Alhaji ba. Dama haka rayuwa take, idan ka yi haƙuri wata rana za ka iya dafa dutse har ka sha romansa. Bedroom ɗinta ta sauke su, bayan sun yi sallah aka gabatar musu da abinci. Sa'an Najuwa da sa'an Naja'atu suka shigo suna musu sanda zuwa. Duk iya shegen Maimu sai da ta sara wa 'ya'yan Abba, domin kaf ɗinsu babu wacce za ta raina, da yake ba ta taɓa ganin su ba, don wani lokacin a Gombe take samun Samiha. Abba kuma yana bedroom ɗinsa ya yi wanka ya yi sallah, kana Umma ta gabatar masa da abinci ya ci. Yana gama ci ya ce su Umma su yi haramar raka Samiha ɗakin mijinta. Umma ta ce to, ta fita zuwa ɗakin da aka sauke su Samiha. Suka ƙara gaisawa da Anti Uwani wacce ta kalli Umma tana faɗin, "To Hajiya, ga Samiha nan mun ƙara kawo miki a karo na biyu. Ina fata kamar yadda kika amshi amanarta a karo na farko, wannan karon ma za ki amshe ta, amma ba a matsayin abokiyar zama ba, sai matsayin yarki wacce idan ta yi ba daidai ba za ki nuna mata." Umma ta ce, "Haba dai Hajiya, ai babu komai wallahi, na karɓa amanar.
Allah ya taya ni riƙewa ya kuma ba su zaman lafiya. Suka amsa da amin. Nan ta shaida musu su zama cikin shiri, yanzu nan za su tafi can gidan auren nata. Suka ce to. Mota huɗu suka yi zuwa Sharaɗa. Abida kaɗai suka bari a cikin gidan, wacce ke durƙushe riƙe da ciki. Tun bayan cewa da aka yi amarya ta iso, cikinta ya juya mata. A durƙushe take, hawaye masu zafi suna zubowa na tsananin kishi da takaici wanda ya daɗe yana cin zuciyarta da ranta. Bayan sun isa, akan ƙayataccen gadon Samiha aka dire ta, wanda ya ji shimfiɗin alfarma. Sa'an uwa ne sai kallon ko'ina suke yi suna yaba tsari da kyawun gidan. Abin ya ba su mamaki da Umma ke ta nuna musu akwatunan Samiha na aure. Dama akwati ɗaya suka zo mata da ita na kayanta na sawa. Nan suka jawo akwatunan. Sa'an na juwa na taya su dubawa, suna gani suna saka albarka. Samiha dai na gefe tana kan gado lulluɓa a cikin mayafi. Ta yi kukanta har ta share hawayenta, amma mamaki ne ya kama ta da aka ce wai Ahmad ne ya yi mata akwati. Zuciyarta gaskiya ta kasa yarda da hakan. Hajiya Kaka kuwa haka take ta zagaye gidan ko ina tana kalle-kalle, fuskar ta washar cike da fara'a. Babu inda bata leƙa ba, da yake akwai wuta haske ya bayyana a ko'ina. Bayan sun gama ganin kayan ne, Anti Uwani ta ga dai shiru, bata ga gilmawar abokiyar zaman Samiha ba. Nan ta tambayi Umma ina Abida, ta ga bata ganta ba ne. Umma ta ji tambayar a sama, nan ta kasa yin magana. Anta Aliya ce ta ce musu tana gida ba ta jin daɗi ne, shine Ahmad ya ce ta koma gida har ta haihu. Anti Uwani bata ƙara magana ba, amma a cikin ranta tana tunanin inda lafiya lau babu wata matsala. Ai da sun ganta tunda can gidan suka fara zuwa. Basu bar gidan ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Da ƙyar kaka ta yadda ta biyo su, da ta ce wai ta zo kenan. Anti Naja'atu ta ce ta bari gobe idan za su dawo sai ta taho da duka kayanta. Ai dama babu wanda isa ya raba Ahmad da kakarsa. Da aka ta yarda ta bi su. Daga nan direba gida ya wuce da su. Su Umma su ma aka wuce da su gida akan sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ko da suka koma gida, Ahmad ya daɗe da yin barci saboda gajiya da zirga-zirga. Da ƙyar mayar da zai kwana a nan gidan. Da da farko ya so tafiya tsohon gidansa ya kwana ne, Kawu Maude ya hana shi. Kaya kuma bai da matsalar su, domin gidan Kawu Maude tamkar gida yake a gare shi, komai nasa za a iya samu a cikin gidan. Sa Anti Najo da Anti Nabila suna komawa gidan Umma, kowace mijinta ya zo ya tafi da ita. Aka bar Anti Adama da Anti Aliya. Umma suna dawowa ta haura sama wajen Abba. Ta iske har yayi bacci. Ta san gajiya ne. Ta lallaɓe kafafunsa da blanket. Ta faɗa ban ɗaki domin yin wanka. Anti Aliya ce kaɗai ta leƙa Abida. Anti Adama dama kuwa suna shigowa ta shige ɗaki tana ɗauke da ɗanta. Domin ta gaji ba ta da lokacin tsayawa yi wa Abida magana tunda ba ta da hankali kuma ba ta ganin girman kowa. Tunda an ce hatta Abba ba ta ji maganarsa ba. Nan ta iske ta zauna a kan gado tana kuka, tana ganin shigowarta ta yi saurin goge hawayenta. Dariyar ta kai ce Anta Aliya ta yi mata kafin ta ce, "Da ma kin bar saurin gogewa Hajiya Abida, ko baki goge ba na san dole zaki yi kuka, amma abin da nake jiya miki shine kada sakarcin ki da kishin ki na banza ya sa ki dawwama kina wannan kukan." Da kallo Abida ta bita da idanuwanta da suka kumbura saboda tsabar kuka. Ƙoƙarin tashi take tana wani cije baki. Kalanta kawai Anta Aliya take, ganin za ta shige ban ɗaki yasa Anta Aliya saurin shan gabanta. Lokaci ɗaya tana faɗin, "Kin ci ubanki Abida, kamar ni ina miki magana zaki shige ban ɗaki ki bar ni a tsaye, shin ina wasa da ke ne?" Ta faɗa cikin takaici da haushin Abida. Ita kuma Abida idanuwanta suka ciko da ƙwalla, ta yi ƙoƙarin rabawa ta gefenta ta wuce tana faɗin, "Ina ruwanku da ni ne, wai ku ƙyale ni mana, ai dukkaninku babu mai tausayi na, kun haɗe kai an kawo min kishiya a gidana, kishiyar ma wadda kuka san cewa ba mutunci ne da ita ba." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Galala Anta Aliya ta yi tana kallon ta kafin lokaci ɗaya ta ce, "Eh, an tsane ki ɗin kuma ba a son ki, ko me zaki faɗa ki faɗa, amma zan gaya miki wata magana guda ɗaya. Idan dai ba za ki yarda da kaddara ba kuma ba za ki yarda Allah ke yi ba, kina tare da wahala a rayuwarki. Ina so na sanar da ke, wallahi kina gab da rasa damarki. Kina nan zaune wata ta shige sabon gidan da ubanki ya gina wa mijinki domin ke, amma saboda ke sakarya ce baki da hankali baki san haka ba. Wata wacce bata kai matsayinki ba ta fara shiga ta barki. Kin ga na farko kenan. Na biyu kuma yanzu Abba ya fi ganin Samiha da kima fiye da ke, tunda ita da bai haifa ba ya iya gaya mata taji, ke da ya haifa ya gaya miki baki ji ba. Nadamar da zaki yi na ƙarshe shine sai kin ji labarin ta ture duka gwamnatin ki a zuciyar Ahmad. Lokacin da zaki gane kin yi nadama ki koma, ke da banza duk ɗaya. Gara ma tun kafin lokaci ya ƙure miki ki farka daga wannan sakarcin naki." Tana gama faɗan haka ta fice daga ɗakin. Da kallo Abida ta bi ta tana Sharar hawaye duk da cewa maganganun Anta Aliya sun shige ta, amma kishin Ahmad ya hana ta hango wa kanta abin da kowa ke hango mata. Amarya Samiha ta kwana ɗaya a gidan muradin ranta Ahmad, amma ba cikin walwala ko farin ciki ba. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba ta cikin walwalarta a matsayinta na amarya. Tun wajen ƙarfe 8 na safe Umma ta aiko direba da abin karyawa suka karya. Bayan sun gyara mata ɗakin ne da sauran abin da ba a rasa ba, aka ƙara zaga gidan suka ga ko'ina suna ta yabawa. Shirin tafiya suka yi saboda jirgin ƙarfe 12 za su bi, in ji Abba. Samiha ma ta yi wanka ta shirya cikin wani leshe mai kalar blue da pink. Ta saka wani pink ɗin babban mayafi, ga ta a fuska amarya ce, domin kafafunta da hannayenta suna ɗauke ne da ƙunshi baki da ja wanda Anti Uwani ta matsa aka yi mata shi a can Jega. Kanta kuma ya sha salon sai kamshi yake tashi. Ita kanta Samiha kamshin take yi domin babu laifi Hajjiya Mairo ta hada mata turaruka na gyaran jiki bayan na mata da ƙarin ni'ima da ta bata. Dama ta ba da kuɗi an haɗo wa Samihan da yawa daga Sokoto. Abba ya turo musu direba ya ɗauko su har da Samiha, da yake gali mai gadi ne ya dawo nan gidan da gadi tunda wancan gidan an kulle shi. Nan gidan Abba suka bar Samiha bayan godiya da kuma barin amanar Samiha suka rabu cikin kewa. Ita kuma Samiha tana ƙananan hawayenta. Direba ya ɗauke su zuwa filin jirgi. Basu wani jima ba suka lula zuwa birnin Kebbi. Anta Aliya ce ta ja Samiha zuwa ɗakin da Anta Adama take, suka zauna tare saboda ta kasa sakewa a falon. Zuwa can sai ga Anti Najuwa ta zo. Bata daɗe ba sai ga Anti Nabila. Nan suka haɗu suna ta hira da shewa, ko a fuska ba su nuna mata wani abu ba. Ita kanta Samiha tana cikin su ne amma ta kasa sakin jikinta sosai. Tana zaune a gefe kanta na ƙasa tana wasa da adon duwatsun mayafi. Abida kuwa sai dai leƙe ta taga. Ta ga dai Samiha a cikin mayafi bata ga fuskar ta ba. Kaka da Anti da Ja'atu suma sun zo nan aka haɗa ana ta shani. Sai zuwa yamma Abba ya ce kowace ta koma gidan mijinta. Anti Aliya dama tun wajen ƙarfe 3 direba ya zo ya tafi da ita. Su ma sa Anti Najuwa la'asar kawai suka yi a gidan, kowace ta kama gabanta suka bar Samiha tare da Anti Adama da suka kaka. Abba bai kira Ahmad ba sai bayan magariba ya kira shi a waya ya ce ya zo gida ya same shi. Ba ɗauki lokaci ba sai gashi ya iso. Dama yana kusa daga kasuwar Kwari yake don ya gaji da zaman gida. Ahmad ya ci gayansa a cikin wata blue ɗin shadda ɗinkin zamani, hular kansa a zanna bukar. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ya yi rama sosai, sai dogon hanci da idanuwa. Bayan sun gaisa da Abba ne ya sa Umma ta zo da Samiha. Umma ta miƙe zuwa ɗakin da suke, ta same ta ta idar da sallah kenan. Umma ta ce ta taso, Abba na kiranta a falo. Jikin Samiha a sanye ta miƙe ta bi bayan Umma. Tunda suka shigo falo, Samiha gabanta ya faɗi saboda ganin Ahmad zaune kusa da Abba, kansa na ƙasa, ƙafafunta ne suka fara rawa. Abba ya kalle ta yana faɗin, samu waje ki zauna Samiha. Can nesa da su ta zauna a ƙasa tana gyara mayafin kanta. Umma ce ke shirin barin falon, Abba ya dakatar da ita yana faɗin, ki kirawo kaka ku dawo tare. Umma bata yi musu ba, ta koma ta yi wa kaka magana suka dawo tare. Kaka ta samu waje ta zauna tana faɗin, a'a, Ahmadu angon mata biyu, goshin ka sai kyallin amarci yake, ta faɗa tana dariya. Ta ƙasan ido yake hararar kaka, ita kuma ta gan shi. Taɓe baki kawai ta yi tana faɗin, ka ji da shi dai kana wani hararata. Alhaji, wannan angon dai sai kun haɗa masa da ruƙiya. Sai rama yake yi, ka gan shi nan sai ƙashi da zurmin hanci zoƙoƙo. Ta faɗa tana riƙe haɓa. Samiha da ke cikin mayafi sai da ta murmusa, Umma ma ta yi dariya sosai ita da Abba. Ahmad kuwa takaici ne kamar ya kashe shi sai kawai ya haɗe rai. Abba ya dakatar da dariyarsa yana faɗin, haba kaka, ko kin duba ne kin ga dai baki samu ba. Kaka ta saki shewa har da tafa cinya ta ce, yo wane shi Alhaji, ni da marigayi mai gidana Zakariya tamkar Balarabe yake saboda kyau. Ai Ahmadu bai biyo shi ba, wannan fuskar da kake gani ta uwarsa ce, Allah ne ya taimake shi da ya ɗauko hancin Sama'ila. Wallahi da na Zaliha ne wai mai kama da bututun buta kenan. Dariya ce ta kama Abba da Umma. Samiha kuwa sai ta ɗago tana kallon Ahmad yadda ya ɗago yana wa kaka wani irin kallo. Kafin lokaci ɗaya ce, kaka, don Allah ki iya bakinki, ya faɗa yana wani haɗin rai. Abba ne ya dakata da dariya yana faɗin, to ya isa. Kaka, kin san dalilin da yasa na kira ki? Kaka ta rausayar da kai tana faɗin, ina fa Alhaji, tunda ni ba Allah musar bace. Abba ya kiɗa kai yana faɗin, to na kira ki ne saboda ke ma ki tofa albarkacin bakin ki game da Ahmad da Samiha, waɗanda suke matsayin ma'aurata a yanzu. Kaka ta gyara zama tana faɗin, to Alhaji, ni me zan ce musu? Kana gani ina magana Ahmadu na hararata, ina tsoron faɗin wata magana Ahmadu ya zage ni ko kuma ya yi min rashin kunya a gaban matarsa, dan ba zan ɗauka ba ato. Abba ya ce, haba dai kaka, ke fa kamar uwa da uba kike a gurin Ahmad. Kina da damar da zaki faɗi dukkan abin da kike so. Jin haka yasa kaka ta washe baki tana faɗin, haka ne kuma, domin duk duniyar nan Ahmadu sai dai yayi butulci bai da kamata.
Ni na ci kashinsa da fitsarinsa, wanda ko Zaliha da ke uwarsa bata wahala da shi kamata ba. Dole na fi kowa jin zafinsa, duk da cewa Ahmadu baya ganin mutuncin da na yi masa, amma ni ban damu ba, tun da dai dan Allah na yi. Ni dai abin da zan ce bai wuce ɗaya zuwa biyu ba, su zauna lafiya da juna. Ke Samiha, na san ki kin san ni ba tun yau ba. Tun kina sato jiki daga gidanku kina zuwa wajen Ahmadu kuna hira ku kuna fakewa wai yana koya miki karatu. To dai gashi nan, ki yi masa biyayya, kai kuma Ahmadu ka zama adali banda son kai, domin wallahi ba ruwana. Ranar gobe kiyama babu wanda zai kira ni ba da shaida a kanka, bar ganin ina kakarka. Nunawa zan yi alƙur'an ban taba ganin mai kama da kai ba ma. Dariya ce ta kama Umma, kaka ta kalle ta tana faɗin, yo haka mana Rabi, a kira ni shaida abin da ban sani ba, babu ruwana wallahi. Umma ta ce da gaskiyar ki kaka, ta faɗa tana dariya. Abu ma dai kanne dariyar yayi, Samiha kuwa kunya ce ta kama ta da abin da kaka ta ce, lokaci ɗaya kuma tana tuno mata wasu shekaru a can baya na soyayyarsu da Ahmad. Abba ne ya ƙara gyara zama ya ce, da farko dai ba zan tsawaita ku da magana ba, saboda dukkan abin da zan faɗa kun riga kun sani. Fata na da roƙona ku haɗa kai ku zauna da junan ku lafiya. Ke Samiha, Ahmad ya zama miji a gare ki kuma shugaba. Ina fata za ki bashi dukkan abin da ya rataya a wuyanki na matsayinki na matarsa. Kai ma Ahmad ina fata za ka iya bakin ƙoƙarinka wajen sauke duka haƙoƙinta da ke kanka. Daga ƙarshe kuma ina fata komai ya faru a tsakaninku za ku ci ku siɗe ba tare da wani ya shiga tsakaninku ba. Idan kuma matsala ta girmama za ku iya zuwa gabana kai tsaye. Ni a matsayin mahaifi nake a gare ku. Ahmad, ka tashi ka ɗauki matarka ku je, Allah ya ba ku zaman lafiya. Kaka da Umma suka amsa da amin. Ahmad ya miƙe, haka ma Samiha wacce Umma ta riƙe mata hannu tana faɗin Allah ya ba ku zaman lafiya. Ahmad dai ƙasa yayi da kansa yana cewa Abba, Abba yaushe zan zo na tafi da Abida? Na ga baka ƙara cewa komai ba. Abba ya kalli Ahmad ya ce, na ce ka bar maganar nan Ahmad, idan ta shirya komawa ai ta san hanyar gidan da kanta za ta kai kanta, kar ka damu da ita, ko a waya ka daina kiranta, ka je ka ci gaba da harkokinka ka ji Ahmad. Kai Ahmad ya gyaɗa, gwiwarsa ta yi sanyi akan yadda Abba ya ɗau fushi da Abida. Har bakin mota Umma da Anti Naja'atu suka raka Samiha, har da Anti Adama wacce ke saba da ɗanta a kafaɗa. Umma da kanta ta buɗe wa Samiha gaban motar Ahmad ta saka ta. Ahmad ya zagaya ya shiga ɓangaren driver, ya yi ribas ya zuba hon, mai gadi ya wangale musu gate suka fice, su Umma na ɗaga musu hannu. Abida da ke jikin windon ɗakin ta ta sulale tana dafe cikinta da hannunta ɗaya, ɗayan kuma yana dafa da bakinta kada kukanta ya ƙwace mata. A ƙasa ta zauna dirshan tana rabza kuka, kukan da bata san ma san da yake zuwar mata ba. Su kaka kuwa sai da suka yi salar isha'i kana direba ya mai da su gida. Abin da ya sa kaka bata bi su Ahmad ba, Abba ne ya lallashe ta akan ta bari sai nan da sati ɗaya sai ta koma. Dole ta yarda saboda tana ganin girman Alhaji Bashir. Shi kuma yayi haka ne saboda kada kaka ta koma gidan ta dinga takurawa Ahmad ɗin, tunda dai ya san halinta a bakinta ba zai iya yin shiru ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Rayuwar so.